Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun kasance muna bayani ne akan wato rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wa'inda yake karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin tausayin wa'inda yake karantarwa, yana wato tausasa musu, yana musu rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallama don shi mai tausayi ne, mai rahama ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya mishi shaida, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabin Allah ga mummunai, ga masu imani, ra'uf, wato mai tausasawa ne, baya musu abu gaza-gaza, baya musu abu da ƙarfi, wato da rashin tausayi. Kuma rahim, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne, mai rahama ne. Mun yi bayani kafin mu tafi lokaci, jama'a masu kallon mu, akan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana karantar da wato ɗalibansa ko yana karantar da sahabbansa, yana tausaya musu, yana bin waɗansu hanyoyi na musamman domin su fahimci abubuwan da yake sanya karantar da su, hanyoyi wato masu kyau domin su gane me Annabi sallallahu alaihi yake son ya karantar da su, me Annabi sallallahu alaihi yake son ya dora su a kai, su ɗabi'antu da wa'innan abubuwan da yake so ya dora su a kai, domin rahama da tausayi irin tashi, domin rahama da tausayi irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hanyoyin da yake bi domin wato karantar da ɗaliban shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi magana baya sakin magana ratatatata haka. A hankali Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana, a hankali yake magana domin a gane. Al-Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha, tana cewa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasridu kasardikum hadha walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyinin fasl yahfazuhu man yajlis ilayhi. Tace ma kana Rasulullah sallam yasridu kasardikum hadha, Annabi sallama baya watso magana, baya rattafo magana irin yadda kuke magana ridididi irin haka, a'a, walakinahu yatakallamu bi kalamin bayyin. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi magana yana yin magana bayyananniyar magana, yana bayyananniyar magana, kuma fasil, yana rarrabe maganan shi, baya magana zurr a guje, yana bayyana magana kuma yana rarrabe maganan shi. Yahfazuhu man yajlisu ilaihi, duk wanda ya zauna a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma ya haddace abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda yanayin yadda yake magana. Wannan ma na Nura rahama da tausasawa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baya yin ma sahabban shi gatsa-gatsa idan zai yi magana, baya musu magana wato ratatatata kamar ana zubar ruwan sama, a'a, yana magana a hankali, yana rarrabe magana sosai domin wanda yake tare da shi ya fahimta kuma ya haddace. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin rahamansa da tausasawansa ga wa'inda yake karantaswa, ba kullum yake musu karatu ba, kuma ba kullum yake musu wa'azi ba, domin kar su ƙosa. Saboda idan ka dami mutane, an sallame sallah ka tashi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaza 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 kaza, an yi asuba kai musu wa'azi, an yi azhar kai musu wa'azi, an yi la'asar kai musu wa'azi, an yi magariba ka yi wa'azi, an yi isha'i ka yi wa'azi, ka ja kuma dogon wa'azi, ba za ka bar mutane ka taƙaita musu ka bari wato su rinka hutawa ba, za su gundura, ƙad za su ma tsani abin da kake gaya musu. Ko da gaskiya kake gaya musu, Za su iya sanya maka suna, za su iya kasancewa su zama ba sa son abin da kake karantar da su kwata-kwata. Me yasa? Saboda ka dame su. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya damun sahabbansa, yana musu wa'azi ne lokaci bayan lokaci din kar su kosa, kar su damu. Duk da wasu mu ba sa bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haka, suna cewa wai Annabi sallama wai kaɗan yake barin sahabbansa, ko da yaushe sai musu wa'azi. A'a, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba. Eh, wani lokaci sahabin Jabir ibn Abdullah da ya ba da wannan labarin, sukan ba da labarin wani lokaci ne taƙaitacce, kila wani abu ya taso. To Annabi sallama domin rahamansa da tausayin shi zai matsa akan wannan abin, a yi ƙoƙari a yi maganin wannan abin idan ya taso. Amma a rayuwar yau da kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi bin Mas'udin ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi bai damun su da wa'azi, bai damun su da wa'azi. Ya ce Abdullahi bin Mas'udin yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil mau'izati fil ayyam karahata sa'amata alaina, karahata sa'amati alaina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takhawwaluna bil mau'iza, yana mana wa'azi ne lokaci bayan lokaci, ba ridididi ba ko da yaushe. Ce karahati sa'ama, sabida karahata sa'ama, sabida mene? Kada mu ƙosa, kada mu ji an dame mu. Annabi sallama kada mu ji an dame mu, mu ji kai ya matsa, sai ya rinka yin mana lokaci bayan lokaci. Wannan yana nuna tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da rahama irin tashi. Saboda duk lokacin da ka ji ka kyamaci wani saƙo cikin saƙon da Annabi sallallahu alaihi aka aiko shi da shi, mutum zai iya kafirta. To saboda tausayin Annabi sallallahu alaihi da al'umma, duk da suna bukatan abin da zai faɗi, duk da abin da Annabi sallallahu alaihi zai faɗi ba zai faɗi komai ba sai alkhairi, sai abin da zai kai su aljanna, amma ba kullum yake matsa musu da wa'azi ba, a'a, lokaci bayan lokaci. Kaga wannan shi ma ɗaya ne daga cikin wato sifofi irin ta rahama ko fannoni irin na rahama na Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wato talikai. Daga cikin hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bi domin tausayi da wato tausayin bayi, domin tausayi da rausa sama ko tausasa ma wanda ke karantarwa domin su gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci in zai yi magana sai ya buga misali, zai buga musu misali. Saboda in aka buga maka misali, in aka zo ana maka magana aka buga maka misali, kai tsaye za ka gane. Kamar yadda Larabawa su ma suna cewa bil misali yattadhihu al maqal, wai da misali ne zance ke fitowa fili. Wani lokaci za ka yi ta magana, za ka yi ta magana, masu sauraron ka ba za su gane me kake cewa ba sai ka buga musu misali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tausayin shi da rahamansa sallallahu alaihi wasallam, idan zai yi ma wato sahabban shi magana, in zai karantar da sahabbansa, yana buga musu misalai sosai. Wannan ya kasance daga cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi a mafi yawan lokuta in zai musu magana, a mafi yawan lokuta in zai musu karatu, sai ya buga musu misali. Akwai hadisai da dama, hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad al-wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma, bis-sahri wal humma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, wato misali zai baka misali ne, ku mummunai ya wajaba a kanku ku so junanku, ya wajaba a kanku ku rinka jin tausayi, ku rinka jin kan junanku, ku rinka nuna wa junanku soyayya, ku rinka tausasa wa junanku. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai buga musu misali din su gane. Sai ya ce misalin mummunai a cikin soyayyarsu, fi tawaddihim, soyayyar da suke ma juna, wa tarahumihim, da jin kai da tausayin da suke ma juna, wa ta'atufihim, Da tausasa wa juna da bin juna a hankali, kwatankwacin su kwatankwacin aljasad alwahid, wato jiki ƙwaya ɗaya. Idan staka minhu udwun, jiki gangan jiki ƙwaya ɗaya, idan wata gaba tana ciwo a gangan jiki ƙwaya ɗaya, tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma. Idan wata gaba na ciwo a jikin mutum, sai ga duk sauran jikin sun ɗauki asahar, ba sa iya bacci, wal humma da zazzaɓi da zafin jiki. Annabi sallama ya kwatanta maka yanzu a ce misali mutum yana ɗan kankare, Allah ya ba mu lafiya, mutum yana ciwo a yatsa ɗan kankare, ciwon a yatsa ne, amma duka jikin shi tun daga sama har ƙasa yana mishi azaba, kuma ba zai iya bacci ba. Mutum yana ciwon haƙori, kaga haƙori ne ƙwaya ɗaya a jikin shi, wannan bai kai 1% ba na gaɓoɓin da ke jikin shi da sasannin jikin shi. To amma wuri ɗaya kawai yana ciwo, duka haƙorin shi gaba, haƙorin shi ƙwaya ɗaya na ciwo, duka jikin shi, sai jikin shi ya fara zafi, jikin shi ya fara zazzaɓi, ga rashin bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka mummunai suke wurin soyayya da jin ƙai da tausasawa, kwatankwacin jiki ɗaya ne, abu ya samu ɗaya daga cikinsu ya samu sauran. Na farin ciki ya same shi, duk za ka ga suna farin ciki, ba za su yi mishi baƙin ciki ba. Abu na baƙin ciki ya same shi, duk za su damu, za su shiga cikin damuwa. Me yasa? Ɗaya daga cikinsu ya shiga cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya shiryar da sahabbansa wurin buga musu misalai yadda kwakwalwansu za ta iya ɗauka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hanyoyin da yake bi wurin karantar da al'umma domin tausasawa da tausayi ga al'ummansa sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana amfani da wato hanyoyi na karantaswa wanda a yanzu muke ce musu hanyoyin karantaswan zamani. To ba na zamani ba ne, Annabi sallama ya riga ya fara kafin a san su a yau. Daga cikin hanyoyin da Annabi sallama yake bi wurin fahimtar da al'umma, wani lokaci yana amfani da hannayen shi biyu, ko in ce yatsu, ko ya haka ya haɗa yatsun shi, ko ya haɗa wa'innan yatsun ya haka, ko ya haka idan zai buga musu misali, in zai karantar da su wani abu. A yanzu ana cewa hanyoyin karantarwa na zamani irin su zane a allo, a zo da projector a haska, a yi wancan, a yi wancan, kafin wa'innan su fara Annabi sallallahu ya fara. Kuma saboda tausayi da rahama irin ta Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya yake yin ma sabon shi haka domin su gane saƙon shi, saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi kai tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana musu bayani game da wato soyayya da mummuni da mummuni yadda za su zo junansu. Annabi sallama a cikin hadithin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu arda, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadithin, ya ce al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka bayna asabi'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mummuni da dan uwansa mummuni wurin soyayya da jinƙan juna yadda ka san gini ne ƙwaya ɗaya, ya shuddu ba'dahu ba'dan, gini sashin gini ke ƙarfafa sashi. Idan gini wani sashin shi bai da ƙarfi, ɗaya sashin yana da ƙarfi, to sashin da ke da ƙarfi sai ya ƙarfafa sashin da bashi da ƙarfi, sai ga gini ya tsaya da randam. To haka mummuni da mummuni yake. Wannan bashi da ƙarfi, ka taimake shi, shi ma ya zama ya yi ƙarfi. Ya shiga cikin damuwa, ka yi ƙoƙari ka fitar da shi cikin damuwan da ya shiga ta kowace hanya da za ka iya yi. Annabi sallama, in ji Abu Musa al-Ash'ari, cewa shabbaka baina asabi'i, sai ya haɗa tsakanin yatsun shi guda biyu, yatsun wato guda biyu, hannayen shi guda biyu, hannayen hagu da na dama, ya haɗa, ya ba da misali, ya ce yadda ka san gini, sashin gini na ƙarfafa sashi, Haka mummuni da mummuni yake. Abin da nake son yi bayani, kaga karantar da su yake, amma sai ya musu misali da yatsu, ya ce da mummuni da mummuni kamar gini ne, sashin shi ke ƙarfafa sashi. In baka gane ba to yi maka misali kamar haka, nan ya ƙarfafa wannan. Ya yi amfani da hannayen shi guda biyu, yatsun hannayen shi guda biyu, domin ya nuna musu yadda mummuni ke taimakon mummuni. A wani hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna wa ashara bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya ka hataini fil janna, kamar wa'innan yatsun ne guda biyu a cikin aljanna. Yadda babu nisa tsakanin wa'innan yatsu guda biyu, haka zan zama nima ban da nisa da shi a cikin aljanna a ran tashi alkiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sai ya yi ishara da yatsun shi, yatsan tsakiya da manuniya, sai ya ɗan raba tsakaninsu, ya ce kamar haka. Kaga tsakanin wannan yatsan da wannan ai babu nisa sosai. Kaga rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a wurin karantarwa. To haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take gaba ɗaya. Wani lokaci manzon rahama sallallahu alaihi wasallama idan yana ma wato ɗaliban shi, sabon shi karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam har zane yake musu, irin yadda muke yin zane akan allo ko mai zane akan ƙasa ko a zo da projector a yi abin nan, a yi irin zane haka da sauransu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara, ba don komai ba domin tausayi da rahama irin tashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, yana son ya yi masahabban shi bayani waye dan adam, kuma ya dan adam ya kasance yake, wato ya dan adam yake, kuma yaya ajalin shi ko rayuwar shi take, kuma ya gurace guracen shi suke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zane mai four angle. Da ya zane mai angle guda huɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine ajalin mutum. A tsakiyar zanen kuma sai wani zane layi dogo ya ja shi har sai da ya fita zanen. Sai Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wannan da kuke gani ya zo ya zo ya zo ya zo har ya fita zanen nan shine burace burace irin na dan adam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka mutum yake, ga rayuwar shi kamar wannan zanen four angle, sannan kuma ga gurace guracen shi nan gashi nan har sun fita har a rayuwar shi. Wato yana da gurace gurace har sun wuce tsawon rayuwar shi ma. In zai shekara 100 a duniya ko sama da 100, za ga gurace guracen shi sun wuce haka, sun wuce wannan shekara 100. Kullum yana da guri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu zane a ƙasa. Domin mene? Domin ya nuna musu yadda al'amuran suke, kuma domin su gane duk wa'innan abubuwan Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana yin su ne domin rahama da tausayi ga bayan Allah, sahabbansa da wanda za su biyo bayansu da kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin karantarwa bai tsaya nan ba. Idan yana karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci idan aka yi abu a karance, aka yi theory, sai kuma zo a yi practical. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sabon shi practical, ya nuna musu ga yadda za su yi, ga yadda al'amuran suke. Zan ba da misali a wannan fage irin na wato wannan nau'i irin na rahama na Annabi sallallahu alaihi wasallama. An mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu wannan fili ya ƙare. Masu kallon mu, zan dakata a nan insha Allahu, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya Da wannan ne nike wa wannan gidan TV addu'a, Wisal Hausa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karfafe su, ya kiyaye su daga duk wani sharri, kuma ya ja zamanin su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su, ya saka musu da alkhairi ƙoƙarin da suke yi wurin faɗakar da musulmi da musulunci au da faɗakar da musulmi gaba ɗaya a faɗin duniya, kuma ƙoƙarin da suke wurin taimakon musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ya rubuta wa'innan ayyuka da suke a cikin kyawawan ayyukansu, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,